Abin da ya ɗaga masu hankali, Matawalle ya hito ya tona asirin nawa kowace local government take ansa monthly, nawa PAC allocation ke shigowa Zamfara, nawa kuɗin da president ke ba gwamnoni duk wata. So don haka ga wannan abin ya ɗaga ma magoya bayan shi hankali, yasa gwamnan ya turo su sun kai to sun kai ta maganganu. Sannan abu na biyu, gwamnan jihar Zamfara bai taɓa taro an ka tare shi ba sai cikin dare. Sannan abu na uku, gwamnan jihar bai taɓa taro, bai da venue na taro in ba roundabout ba, inda daban al'umma da kasuwa da kowa suke nan ya ka tsayawa domin a hasko a ce duk al'umma ne sun ka zo sun ka tare shi. Ya faɗi nawa ne gwamnatin jihar Zamfara take karɓa yanzu, nawa shi yake karɓa a da. Ya ce duk watan Allah gwamnatin jihar Zamfara tana karɓar kuɗi over 30 billion.
Idan misali ku lokacin gwamnatin ku ta APC kuna ansa waɗannan biliyan 3 zuwa biliyan 4 kamar yadda ainihin shi gwamna a wancan lokacin ya faɗi, Bello Matawalle, ko kuma goya bayan shi kuke faɗi, da kuma kuna kwatantawa da abin da shi Dauda na jam'iyyar PDP yake samu a halin yanzu. Wasu za su ce idan za ku yi batun adalci, watakila ko ruwan leda da kake saye a can a shekarun da kuke gwamna da kuma ruwan leda da ake saidawa a yanzu da Dauda yake gwamna, farashin shi ya bambanta.
Ka ɗauki biliyan 3 ka haɗa su da biliyan 30 da wani abu har da takwas ko kusan biliyan 40, nawa za ka cire? Wani irin tsada ne kaya na yi?
Ai farashi za ka duba.
Ke magana ya ce yanzu gari ne garin Maradun.
Inda yake magana wannan shekara biyun ta Dauda, wasu 'yan PDP a halin yanzu ana suna cewa wannan shekara biyun ta Dauda a jihar Zamfara ta ɗara shekaru 4 ko kuma shekaru sama da 4 da suka gabata a jihar Zamfara inganci da ko kuma samar da ayyukan ci gaban al'umma.
Jani, shin kana bari mu yi hira ga?
A 'yan kwanakin nan a iya cewa siyasa ta ɗauki zafi a jihar Zamfara a tsakanin ɓangaren APC da kuma PDP wadda ita ke jagorancin jihar. A kan waɗannan batutuwa za mu tattauna tare da Anas Abdullahi Kaura, ɗan jam'iyyar APC da ya ziyarci DW Hausa. Comrade Anas Abdullahi Kaura, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Jani, barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya.
A 'yan kwanakin nan a iya cewa siyasar ku ta jihar Zamfara ta ɗauki zafi, inda ɓangarori ke nuna ma juna yatsa akan waɗansu bayanai da suka taso. A taƙaice, wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan ainihin nuna yatsa da ake tsakanin ɓangaren ku ta APC da kuma ɓangaren PDP?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Jani, kamar da kai magana, ya tabbas siyasa ta ɗaya maganganu akan abin da ya shahi sha'anin siyasa. Kuma ba abin da ya kawo wannan shine zuwan ministan tsaro a Matawalle, inda ya je maharfarsa ya yi sallah babba kuma ya gana da jama'a da dubban masoya jam'iyyar APC da masoyan shi.
Na baya bayan nan shine kuwa tarbar da aka yi ma shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare a bayan da ya dawo daga Saudiya a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. A taƙaice wannan, tunda ka mai da hankali kan shi, wannan ya nuna cewa yadda al'umma jihar Zamfara suka hito suka tarbe shi, ku 'yan jam'iyyar APC ya tsorata ku kenan?
To Malam Jani, mu ba ai ba abun tsoro ba ne. Bari in baka bayanin dalilan da yasa yake wannan bayani na tarbonai. A duk lokacin yanzu karo uku kenan Matawalle na shiga Zamfara. Duk lokacin da Matawalle zai shiga Zamfara, zai fita daga Zamfara. Idan Matawalle ya zo ya taru, al'umma dubban jama'a ko miliyoyin jama'a suka zo suka gana da Matawalle a gida nai, a ya musu 9 da 10 na arziki, to lokacin zaka ji gwamnan jihar Zamfara Dauda ya ƙirƙiri cewa zai shiga Zamfara, a ware kuɗin al'umma, kuɗin talakawa, a raba ma motoci local government by local government, a ɗauko motoci, a ɗauko mutane, a biya su domin a tarbe shi. Kuma taron, abin da zai baka mamaki, ba a yi ne sai irin ranar Lahadi yau, a ranar da ake cin kasuwar Tsafe da ranar da kasuwar Gusau ke ci. Kuma taron ba a yi ne sai bakin rawun, kuma rawun ɗin da sai da daddare ake taron. Bai na ka taɓa ganin gwamnan jihar Zamfara ya taro cikin rana. Gare in baka abin da ya sa. Abu na farko, a kishi ne da baƙin ciki da hassada. Kuma wannan shi ya nuna cewa ai ba mu ke jin tsoro ba, shi ke jin tsoron Matawalle, kuma shi yake kallon Matawalle a rai ne, kuma shi yake jin tsoron Matawalle, yake kwana da shi yana tashi da shi a rai. Duk lokacin da Matawalle ya je Zamfara, Jani, yana gana da al'umma a cikin gidan shi.
Bai taɓa ware kuɗi ko ya yi announcement na zuwa na Zamfara ba. Kai ko fati Matawalle baya gaya ma zai je Zamfara, sai idan ya kama hanya ko ya tafi, saboda yana gudun ya yi taro ko a yi gangami ko a yi shelar cewa za a zo, saboda dubban jama'a da miliyoyin jama'a a zo wani abu ya zo ya faru, sai dai idan ya je gida ne sannan za a sanin Matawalle ya tafi Zamfara. Amma duk da haka magoya baya da al'umma na Zamfara dubbai da miliyoyi za su zo su cika gidan Matawalle, a buɗe gida kowa ya shigo. Dama ka san shi Matawalle akwai abin da ya saba. Matawalle tun yana gabana, Matawalle ofis ɗin shi Government House, in ka shiga har ofis ɗin shi za ka ga al'umma, kai har wanga ɗan turuwi za ka gani cikin ofis ɗin Matawalle. Amma yanzu ka auna gwamnatin jihar Zamfara, komi matsayinka komi mulkinka, ba ka wuce gate na farko, kai komi abu takka ba ka wuce gate na farko, kuma sai an turo mota tun daga can a zuwa ɗauke ka. Tun da gwamnan jihar Zamfara ya zama gwamna, ka taɓa gani? Kawo min hoto, na aza naira miliyan 10, a kawo mini hoto guda wanda wani ya tafi ƙofar gidan gwamna ya buɗe mashi ya shiga ya tsaya haraba gida ne ma ba cikin hwalo ne ko ya zanna tare da shi ya gaisa da shi ba. Tun da gwamna ya zama gwamna bai taɓa buɗe ƙofar gida ne al'umma na shigo ba sun ka gana da shi ya. Ina ka taɓa ganin shugaban da bai buɗe gida ne, baya buɗe ofis, bai buɗe ko ina a zo a same shi? Kullun ya taɓa kai ne da al'umma.
Wato Anas,
Ko in gama gani.
idan kana wannan magana wasu za su ɗauka cewa wato shi Dauda watakila yana da wakilai na gari kenan, waɗansu abubuwan ba sai an zo gare shi ba kenan.
Bari in gama. Ai ba wakilci na gari ba ne. In ka ga shugaba yana ɓoye kai ne, abu biyu ne zuwa uku jani. Na farko, marowaci ne. Na biyu, yana gudun jama'a saboda babu abin da zai iya faɗa musu ya musu saboda ya musu laifi. Na uku, yana ƙyama al'umma ne. To waɗanga abu uku shi yake sa shugaba ya gudu al'umma da talakawa ne. Ka koma ma tarihi, a tun lokacin sahabbai da annabawa, ai sun ba mutane ƙohohi sun zo suna ganawa da su, ana suna mu'amala da al'ummarsu. Ina ka taɓa ganin shugaban da ka ɓoye kai ne in ba marowaci ba ne? So bari in idan maka bayani na Malam Jani, Matawalle duk wanga abin da ya kai ba komai ba ne, kishin Matawalle ne. So Matawalle ya yi nisa da shi nesa ba kusa ba. Sannan Matawalle bai taɓa ware naira 10 ya ce a tare shi ba. Amma su ga rediyo fa da talabijin da ko ina ake shela an ware miyagun kuɗi na talakan jihar Zamfara. Kuɗin nan da an ka ware, an ka baya, an ka ɗauko motoci local government by local government, an ka yi shela, an ka yi sanarwa cewa a taro gwamna zai dawo. Kuɗin nan sun ishi a ci da mutum dubu kaza faɗin jihar Zamfara saboda tsananin yunwa da fatarar da Zamfara take ciki. Amma su ne an ka ware, an ka dunkule, an ka je an ka ɗauko motoci, waye ba dan komi ba ne, Matawalle ya shigo jihar Zamfara. So don hakan ga Matawalle duk zai shigo jihar Zamfara bai shela kuma bai gangami, gida ne yaka ganawa da al'umma. Amma gwamnan jihar Zamfara, bari yau lissafa maka wasu abubuwan da yake yi. Na farko, bai taro sai ranar Lahadi yau. Idan za a taro shi irin yau, ran da kasuwar take ci, saboda mutane na kasuwa su fito waɗanda akan titi, tun da kasuwar kan titi take, domin a yada shi a ce al'umma ne na taho taro ne. Sannan abu na biyu, gwamnan jihar Zamfara bai taɓa taro an ka tare shi ba sai cikin dare. Sai cikin dare. Wani gwamna ne ko wani shugaba ka taɓa ganin yana taro kullum cikin dare in babu wata manawa? Sannan abu na uku, gwamnan jihar bai taɓa taro, bai da benu na taro in ba run about ba, inda daban al'umma da kasuwa da kowa suke nan ya ka tsayawa domin a hasko a ce duk al'umma ne sun ka zo sun ka tare shi. Ya kwatanta ya yi abin da Matawalle ya yi, ya buɗe gidan shi. Idan ya zo kai ya faɗa ma kowa ya buɗe gida ne, al'umma su tare shi cikin gida ne, ya tsaya ya address ɗin su, ya jawabi. Ko cikin gida ne sai ya samu wanda zai jiwa ta yi, saboda ya saba ma al'umma, ya saba ma talaka, sannan kuma duk abin da ya kamata ma al'umma na jin daɗi bai masu ba jani. So dan hakan ga Matawalle ya gode ma Allah. Matawalle bai taɓa tahowa jihar Zamfara ya shela ba, bai taɓa tahowa ya ce ma al'umma ku taran ba, bai taɓa ware kuɗi ya ba mu magoya ba ya ce mu ce mu taro mai al'umma ba. Cikin gidan nan tarukan nan da kake gani kowa shi ka kawo kai ne. Matawalle ya buɗe gida ne, har falo ne kowa ya shiga ya mashi tar da goma na arziki.
So don hakan ga wannan taro mun ɗauke shi cewa da shi da taron 'yan turowe duka ɗai, saboda kuɗi an ka biya, sannan ba a yi ne sai ran kasuwa, sannan kuma wannan taro ba a yi ne sai Matawalle ya shiga faɗin jihar Zamfara sannan za a tare gwamnan jihar Zamfara. So don hakan ga taro da shi, sannan kuma ba a yi ne sai ran about inda al'umma suke, sannan kuma gwamnan jihar Zamfara bai taro sai cikin dare. In babu wata manufa, mi ka sa shugaba na taro cikin dare? Dole akwai wata manufa. Dan hakan ga Malam Jani, mu wanga taro da shi da taron 'yan turowai duka ɗaya. Ko ɗan turowai ka ba kuɗi kace tara man al'umma dubu kaza, ka ba shi kuɗi sai ya tara maka su, ballantana gwamna. So an yi ohani da kuɗin talakawa, an yi wasting ɗin kuɗin talakawa, an ɓata ma talaka kuɗi, sannan an ci amana talaka, an hana wasu cin kasuwa, an taho bakin titi, bakin roundabout, ana taro da dare, ana takura al'umma. Domin ni? Domin wata manufa da a gare su ta daban. Dan hakan ga da Matawalle da Dauda, in ka auna sikelin su, ma'auni ne mai nisan gaske. Dauda bai taɓa haɗa kai ne da Matawalle, Matawalle ya mai nisa nesa ba kusa ba. Dan hakan ga wannan taro ne taron da shi taron 'yan turai duka ɗin ɗauke shi.
Akwai wani abu da Bahaushe ke ce ma allura ta tono garma. Daidai lokacin da kake magana, Bello Matawalle ya ziyarci mahaifa ta Maradun, inda ya gana da waɗansu al'ummomi, ya yi waɗansu kalamai da suka tada, a iya cewa suka tada hazo a siyasance a jihar Zamfara. Watakila ɓangarorin guda biyu suka yi ta nuna ma juna yatsa.
Watan bari mu haɗa maka, Malam Jani, abin da ya saka ga duk wannan taro da wannan yatsa da NPDP suka tattar da jijiyoyin waya, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, Dauda yana sonsone sonsonen zuwa APC, to amma sai yake bin mugunya hanya. To shine Matawalle ya fito ya huɗu cewa in APC yake so ya shigo, to ya biyo hanya mai kyau, za a tare shi, domin APC jam'iyya ce ta mutanen kirki, ba ta mutanen banza ba, kuma za a tare shi. Amma ya sani in Dauda ya shigo, yadda an kama kowa primary election, sai an ma Dauda primary election da 'yan jam'iyyar APC. Sannan abin da ya ƙara ɗaga musu hankali, Matawalle ya tona asirin nawa gwamnatin jihar Zamfara take ansa, nawa kowace local government ke ansa jihar Zamfara duk wata, sannan nawa gwamna ke ansa. Na hito ni ƙalubalanci gwamna, ni ce na yi lissafi kuma ina da figures, babu abin daban da shi. Tun da gwamna ya anshi mulki May 2023 to date May 2025, ya anshi kuɗi biliyan 400 da biliyan 15 da miliyan 395. Ya hito ya yi bayani ina ya kashe su kuma ina an ka kashe su. Ko kowace local government za a kashe mata biliyan 20 20, sai an rage kuɗi sosai. Amma ba mu ga inda an kai aiki ba. Dukkan aikin da Dauda ya yi bai kilomita 20 ba, kuma cikin garin Gusau. Garin Gusau ɗaya an local government. So abin da ya ɗaga musu hankali, Matawalle ya hito ya tona asirin nawa kowace local government take an sa monthly, nawa park allocation ke shigowa Zamfara, nawa kuɗin da president ke ba gwamnoni duk wata. So don haka ga wannan abin ya ɗaga ma magoya bayan shi hankali, yasa gwamnan ya turo su sun kai to sun kai ta maganganu. Can nika cintan maganganun wani inda yake fitowa an kasa shi wata magana da zai nadama. Malam Jani, Mustapha Jafaru ya yi maganganu. Don hakan ga ni personally on my own na yadda kuma na aminta zan ɗauki mataki a hukumance, a shari'ance. To zan ɗauki mataki wanda zan tabbatar da cewa na kare mutuncin maganar da ya yi mai ta ɓatanci, ta ƙazahi. Saboda mi? Bari mu haɗa maka, Malam Jani, mu magoya ne. Duk wanda ya ci mutuncin Matawalle kamar mu yadda ka bauta ga kafa. In za ka adawa, fito kai ta tsafta. Duk sadda ka gane ni gidan wannan talabijin, ina magana ne akan ya jihar Zamfara ke tafiya, ba ina ɗauko ƙazahi ko cin mutunci ko abin da ya taɓa personal life ta gwamna ko ta wani ba ko ta iyali ne ba in faɗi a nan wurin, saboda ba shi aka ce ma siyasa ba. Abin da ake ce ma siyasa, ka fito ka yi adawa abin da ka gani, saboda kai ɗan ƙasa ne, ɗan jiha ne kai. Idan ka ga abin da ba daidai ba kan kuɗin ku da aka baku, ka fito ka yi magana. Idan ya hito ya ƙalubalanci minista akan cewa minista ya yi gwamnati kaza, amma ga kurakurai, ga kaza, ga kaza, sai mu hito mu yi defending, mu waɗa ma ya'yan bai sani ba. Amma wanga ƙazahi na cin mutunci, na ƙasƙanci, ka ƙasƙanta mutum ka mai ƙazahi, yana da iyali, yana da ƴan uwa, yana da jikoki, yana da ɗaya, yana da magoya baya, ka hito kai mai wannan ƙasƙanci hakka ce mu magoya baya mun shiru. Wannan mataki da zan ɗauka ko duka.
Abin da aka gare ni zai ƙare jani sai na ɗauki mataki akan Mustapha Jafaru. Na farko kenan. Sannan na biyu, in zai
Amma kahin mu wuce na biyu, Anas, Yawa, dama abin da nake so in tambaye ka shine, kamar dama a shimfiɗar wannan tambayar na yi magana cewa kamar allura ce take nema ta tono garma.
minista ya
'Yan ɓangaren PDP a jihar Zamfara suna magana cewa kamar ainihin shi Bello Matawalle shine ya fara waɗansu maganganu kan gwamna Dauda Lawan, inda har suka ambaci wata kalma suna cewa kamar ya kira shi ko na zaki ne ko wani abu mai kama da haka. Wataƙila shi baka ganin cewa kila shi ne ya fara, shi ya sanya su ma suka yi to suna kare ubangidansu?
So Jani, kamar yadda na faɗa maka, a duk wani suna da Matawalle zai fito ya faɗa ma Dauda, wallahi bai kiran shi da suna da ɓatancin da Dauda yamma Matawalle a ƙasar ga ko a faɗin duniya. Mutumin da ya ta'allaka ka yan maka ƙazahi da cin mutunci, ya ta'allaka ka da harkar bandit, menene ya rage wanda duniya bai taɓa kiran kashi ba, kuma akan ƙazahi da sheri da ya rufe? Mutumin da ya shiga gidan iyalinka ya kwashi ki kayan iyalinka, ya kwashi ki motoci, wani cin mutunci ya rage wanda bai maka ba? Maganganun da Matawalle ya yi ba maganganu ba ne nan da ya kamata mutum ma ya ɗauke su. Abin da ya faɗi, ya faɗi nawa ne gwamnatin jihar Zamfara take karɓa yanzu, nawa shi yake karɓa a da. Ya ce duk watan Allah gwamnatin jihar Zamfara tana karɓar kuɗi over 30 billion, amma shi sadda yana gwamna bai wuce an shi naira biliyan 2, biliyan 3 ba highest ga wata. Ya ce so amma ga lokacin ita wanga gwamnati mai ci sun ka sa mai adawa, suna ta mai ɓatanci. To yanzu gwamna duk kuɗin ga da ya ansa cikin shekara 2 ya fito ya faɗi ina ya aikin su.
Idan misali ku lokacin gwamnatin ku ta APC kuna an san waɗannan biliyan 3 zuwa biliyan 4 kamar yadda ainihin shi gwamna a wancan lokacin ya faɗi, Bello Matawalle, ko kuma goya bayan shi kuke faɗi, da kuma kuna kwatantawa da abin da shi Dauda na jam'iyyar PDP yake samu a halin yanzu. Wasu za su ce idan za ku yi batun adalci, watakila ko ruwan leda da kake saye a can a shekarun da kuke gwamna da kuma ruwan leda da ake saidawa a yanzu da Dauda yake gwamna, farashin shi ya bambanta.
Ka ɗauki biliyan 3 ka haɗa su da biliyan 30 da wani abu har da takwas ko kusan biliyan 40, nawa za ka cire? Wani irin tsada ne kaya na yi?
Ai farashi za ka duba.
Ya haƙuri mana, to can ni ka gane ko? So don hakan ga babban makasudin da ya kawo to da asiri inda Matawalle ya ce yanzu irin abubuwan da ya hito ga duniya yana faɗi a kan shi. Ai da yau a ce Dauda Matawalle na saman mulki, yar an ka mahaihiya ce ko baba ne ya rasu, da ya ce Matawalle ya kashe su. Abin da ya faɗi kenan, ba zagi da ya ba, ba wani cin mutunci ya mai ba. Ya faɗi ainihin nawa gwamnati take samu, kuɗaɗɗakin da ka shigo gwamnati yanzu. Mulki na shekara 4 da mulkin Abdulazizu, Sanata Abdulazizu shekara 8, in ka haɗe shi 12, ba su karɓi abin da Dauda ya karɓa cikin shekara 2 ba. To ina kuɗin suke? Duk local government ɗin ga 13, ina an kai aikin naira biliyan 1?
Eh, amma wasu
No, gwamnati inda yake magana ya ce yanzu gari ne garin Maradun.
Inda yake magana wannan shekara biyun ta Dauda, wasu 'yan PDP a halin yanzu ana suna cewa wannan shekara biyun ta Dauda a jihar Zamfara ta ɗara shekaru 4 ko kuma shekaru sama da 4 da suka gabata a jihar Zamfara inganci da ko kuma samar da ayyukan ci gaban al'umma.
Jani, shin kana bari mu yi hira ga? Dan hakan ga Jani, in ka kalli ka auna shekara 12 da na Sanata Abdulazizu shekara 8 da na 4 na Matawalle, cikin shekara 12 gwamnatin jihar Zamfara bata karɓi abin da wanga Dauda ya karɓa cikin shekara 2 ba. Amma ina kuɗin suke? Ya ce Gusau yaka aiki, Gusau babu ruwan sha, Gusau asibitai ba a gyara su ba, Gusau babu gyaran ilimi, Gusau tituna ne an kayi waɗanda ake ta fashion da su ba su wuce kilomita 7 ko 8 ba. Shin a tafi Gusau yaka gyara? Gusau ɗaya adda haƙi da kuɗin jihar Zamfara? Gusau ɗaya adda haƙi. Yanzu matsalar tsaro, in ka koma kan matsalar tsaro da ita ya kamfe, da ita ya ce a zaɓe zai kai ƙarshen ta. Ko shekaran jiya kwana 4 da na wuce, an tare mutanen Ƙauran Namoda kan ɗan mangwaro, kwana ɗan mangwaro, an ɗauki mutane kuma an kashe mutane wurin da rana ƙiri-ƙiri. Yanzu hanyar ƙaura irin war haka da nake magana da kai ba ta biyuwa, amma gwamna ka fitowa ga hili yana cewa an kai ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar Zamfara. Da wace gudunmuwa? So don hakan ga duk wannan ihu da kaji suna yi, bai so Matawalle ya faɗi me ya ka samu ba.
Inda har yake misali ya ce local government ne Maradun, last month da na wuce biliyan 5 ta ansa. Local government ɗin Mahara last 2 month da na wuce biliyan 6 ta ansa. To local government na ansa biliyan 6. Local government ɗina Ƙaura last 2 month da na wuce biliyan 4 da wani abu, getting to 5 billion ta ansa. Amma kawo mini Ƙauran Namoda wani kungu an ka yi na naira miliyan 200 ko 300 wanda za a cewa kuɗi na sun amfani al'umma. Hawan Dauda kawowa yanzu local government ɗina ɗaya ta aishi kuɗi sama da naira biliyan 200. Hey, biliyan 100. Amma ina kuɗin suke? Wani aiki an kai mana? Kuma sai a ce mu kasa hitowa mu yi magana? Dole mu yi magana. Dan hakan ga adawa ce ta NPDP, dan mi Matawalle ya exposing ɗin mi aka samu Zamfara. Kuma duk wanda ya fito ya magana, gwamna ya turo shi. Muna da evidence, muna da komi wanda gwamna ya turo da duk abin da an kai muna da shi ga hannunmu. Ya tura su kuma shi ya faɗa musu abin da za su ce ma Matawalle. So don hakan ga akwai kuma sakataren mai magana da yawun jam'iyyar PDP ya fito ya yi magana, publicity sakatare na PDP, inda yake cewa wai za su ƙaran Matawalle. Kai yanzu ga shekarunka kana dattijo, ka harari shekara 70, dan Allah me kaka jin daɗi ga siyasa? Me kaka jin daɗi ga ka hito kai ma wani ƙazahi? Me kaka jin daɗi da ka hito har a ce kana wata magana kariyar wani a matsayinka na dattijo? Ai in na kai shekarunka, publicity secretary na PDP, in na kai shekarunka, wala na bar siyasa, sai dai in koma in zanna in rungumi iyalina da jikokina, in rungumi a sallah da nafilfili, domin mi? Domin gobe na ta yi kyau. Alhaji, ba in koma iri ne ga shekaru ne ba, har kana magana za ku yi ƙarar Matawalle. Kaiwa a siyasance? Mai gidan kama gwamnan jihar Zamfara ya kashe mayagun kuɗi da ya cire Matawalle ya kasa. Ya bi Matawalle da sharri ya kasa. Ya yi ƙaran Matawalle kotuttuka ya kasa cin galaba ta yi. Ballanta na kai mai bai abinci, ka yi baba, ka yi hankuri, ka bar ƙazahi da sharri, sai ka yi su sannan ka samu abincin da zaka ci. So sai in ka koma na uku, abin da zan bayani kai ne, zan ɗan yi tsokaci ne akan babban yaya Yahaya Yari Abubakar, ɗan uwa ga sanata kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, a babban amini ga ministan ƙasa Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Watan babban yaya, with due respect, muna girmama ka, kuma girman da muke baka wallahi saboda a sanata ne muke baka girma, kuma mu ba mu iya hitowa mu ce ƙala dangane da kai. Saboda mi? Saboda duk abin da mun kai to mun kai magana ko mun kai maganganu akan ka, kamar mun daka mu cikin boka ne, domin mi? Domin kamar mu Abdulaziz ne. So amma kamar yadda ka faɗi cikin interview ɗinka, kace Matawalle yayanka ne, ka kira shi babban yaya. So mun gode da wannan girmama da kai mai, amma babban yaya, ka wuce kariyar wani a siyasance, ka wuce bambaɗanci a siyasance. Wanda kake kariya gidanku ya hi nasu, wanda kake kariya tun kame ya san me an mulki yake gidanku, wanda kake kariya gidanku sun hi su kuɗi da martaba da komi. Babban yaya, babu wani matsayi da ruhin asiri wanda Allah ya mabawa ɗan adam wanda bai maka ba. Babu abin da ba shi gidanku. Akwai mulki, akwai sarauta, akwai kuɗi, sannan 'yan dangi kuke. So don haka babban yaya, ka wuce hitowa irin ka kana kariyar wani akan siyasa. Mu abin da muke kallo, in ka ɗauki Abdulaziz yayanka, to lalle tabbas Matawalle yayanka ne, domin fara guda suke kuma abu guda suke raba. Sannan babban yaya, ƙasa mai tsarki kake kana ibada, dan mi wani zai sa ka fito kana maganganu a ƙasa mai tsarki, ka bai sa ka ɓata ibada kar ka ta yi? So babban yaya, with due respect, muna girmama ka saboda Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, amma dan Allah siyasa mutunci ya shigo ciki. Saboda mu abu da muke kallo, idan ka hito kai yi maganganu kan Matawalle, tamkar kayi su ne kan Abdulaziz. Kuma mu muna girmama duk abin da Abdulaziz ya zo da shi duniya, wallahi muna girmama shi. Saboda mi? Saboda taron su da Matawalle da amintaka su da Matawalle, wadda kai ka sani kuma ka faɗe ta. So dan Allah babban yaya, muna ɗan hankaltar da kai cewa ka sani mutuncinka, girmanka, shekarunka, gidan da ka fito, kai duk abin da wannan ne wanda kake kariya yake da shi duniya, ka fi shi riƙa shi sama da shekara 20. So do respect. So amma Jani yana gaya maka shi dai case na Mustapha Jafaru, in kowa zai hito jihar Zamfara ya yaƙe ni, To sai mu yawan kes da shi a hukumance, ba a jahilce ba. Kuma mu in za mu adawa, adawa muke yi ta mutunci, ba adawa muke ta zage-zage da ƙazafi ba.
Kawai dai wasu daga cikin al'ummar jihar Zamfara suna magana cewa yanzu jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawal ta zama kamar wata cibiya ta yawon shaƙatawa, yawon buɗe ido. Idan ka dubi, wasu suna ganin cewa kamar idan ka dubi ayyukan ci gaban da shi Dauda ya kawo ma jihar Zamfara a cikin shekaru 2.
A ya dai zama wani yawon kai yanzu an ka baka kuɗi kana zuwa Zamfara. Yanzu kai bari mu fara da kai, an ka baka kuɗi kana zuwa Zamfara?
Ai su masu yawon buɗe ido ai ba kuɗi ake ba su, Su ke kashe
kana zuwa Zamfara. Ka shirya ka kai Zamfara, zan biya ka kuɗi ka tai Zamfara yawon shaƙatawa. Ɗan jarida kake, ka ɗauko rahoto. In ka shiga ƙaura, in ka shiga Gusau, ka gama da Gusau, ka tsallaka ka yanki na, ka shiga Ƙauran Namoda local government ka yo yawo, ka shiga Birnin Magaji ka yo yawo, ka shiga Shinkafi ka yo yawo, ka shiga Birnin Magaji abin nan ne Zurmi ka yo yawo. Na baka wanka assignment ɗin ɗai, sai ka dawo ka bani report. Kawai shine wannan.
Mafi yawan masu zuwa yawon buɗe ido suke kashe kuɗin su willingly, wato idan suna sha'awa.
Ni zan ɗauki nauyinka. Bisa ga tsakani da Allah, ni zan ɗauki nauyinka, ni zan baka kuɗi, ni zan ɗauki responsibility ɗinka ka ka ɗauko report ɗin ni ka faruwa ƙaura, wani aiki an kai ƙaura da Birnin Magaji da Shinkafi da Zurmi. In Gusau ɗin ka batta, ka tezon ɗina ka ɗauko yawon shakata zakata, kuma ka ɗauko report ɗin ni an kai cikin shekara 2, ni zan ɗauki nauyi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.